Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bararoji na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Gobe insha Allah yaron da zai kula da Mohan zai zo. Ka san me? Ina son ka zuba ido a kan yaron. Daga yau zan maida kula da gidan a hannun Fahad. Kai kuma ka zauna a cikin gidan, kana taimaka mishi da wasu abubuwan. Akwai abin da nake zargi a cikin gidan amma ban tabbatar ba. Don haka za ka ajiye uniform, na san kai ɗaya ne ka san komai akan Mohan, har da abin da ya shafi dukiyar shi. Na ji daɗi da ka zama mutum mai amana da gaskiya. Insha Allah za ka ga sakayya a gurin Ubangiji. Ga shi nan, wannan key motar da zai na kai shi makaranta ne. Wannan kuma duk wata cire CP 700,000 kana bashi. Duk wata za ka na cire CP 700,000 kana bashi katin bankin shi na kamfanin shi da yake Dosoci. Babu abin da zai yi da izinin Ubangiji, don Allah ka zama mai amana da na san ka da shi. Bayan ku duk mutumin da ya nemi shigowa gidan nan. Jan hannun shi ya kamar wanda yake jan bindiga ya ɗauke kamar ya yi harbi. Ku gama da shi. Idan ka fahimci yaron yana da ɗauke-ɗauke ka kira ni ka gaya min. Zan zo na maida shi, sannan duk bayan sati 2 kana ciwo mishi 50,000 kana bashi sabida kashe wasu ƙananan buƙatar shi. Idan ka ga wani sauyi ka yi min magana, idan na samu lokaci insha Allah zan zo na kai shi Sokoto gurin zan zo in kai shi Sokoto gurin Kanal. Gyaɗa kai ya yi sannan ya ce insha Allah. Daga nan ya bar gurin don ya sallame shi zuwa ya inda motar da zai na kai Almamun makaranta yake. Ya duba ya ga BMW ne, jinjina kai ya sannan ya nufi sansaninsu. Ya saka sunan wani daga cikinsu aka kira shi. Ko minti 5 ba a yi ba ya shigo tare da sara mishi. Ga shi, daga yau aikinka shine kai yaron da zai na kula da lafiyar Yallaɓai Mohan makaranta da duk inda yake buƙata. Insha Allah, ya sara mishi tare da juyawa ya fita. Daga nan shi ma Malik ya haɗa kayan shi. Ya yi wa Fahad magana. Gyaɗa kai ya yi tare da rungume shi yana faɗin Allah ya baka sa'a. Amin abokina, na gode. Suka tafa sannan suka bar gurin. Sake shirya kayana na yi sannan na kalli Malam Ansar da ya ciki-ciki da fuska. Wallahi kar ka sake abin duniya ya rinjaye ka. To ai kai ma da abin duniyar ka janyo ni. Na faɗa tare da gimtse fuskata. Baba, Baba, wannan yaron ya raina ni, duk abin da na yi don na kare shi nake. Amma ban da kwashe min albarka babu abin da yake. Ya gaya wa Baba, Almamun, ba na son rashin kunya mana. Me yasa ka raina malaminka? Dan ya taimaka maka sai ya yi laifi? To kul, ba na son hakan. Idan ka sake na kuma jin hakan, sai na saɓa maka, ki yi haƙuri. Ka yi haƙuri, ba zan kuma ba. Ya faɗa kamar zai fasa ihu. Wannan ranar har dare suna manne a ɗakin Baba. Washe gari da ya tafi makarantar ya samu za su fara jarabawa, ya rashin test da wasu abubuwa. Dole zai maimaita wannan zangon. Da haka da ke karatun shi a ran shi yake nan ya amince tare da yarda ya yi duk abin da zai yi. Yana tashi daga makaranta ya nufi gida. Malam Ansar da kanshi ya zo ya ɗauke shi suka nufi can gidan. Ƙarfe 2:30 ya yi mana a ƙofar gate ɗin farko, da haka ya kira mutumin. Ko minti 10 ba a yi ba sai gashi sun fito tare da wani mutum. Suna zuwa shi mutumin jiya yana sanye da kayan sojoji, sai jar hular da yake kan shi. Yana zuwa ya miƙa wa Malam Ansar hannu suka gaisa sannan ya leƙa ni. Ban riƙe sunan shi ba. Almamun Ismail Gudadabe. Au, ka ce Barara ne? Eh, haka nake tsammani, in ji Malam Ansar. Buɗe min ƙofar suka yi na fito a hankali ina kallon su. Don Allah ku saka ido a kan shi, yaro ne, don har yanzu bai cika 19 ba. Don Allah kar wani abu mara daɗi ya same shi, sannan insha Allahu zan dinga zuwa duba shi. Malik, ba shi lambar ka, idan ka zo ka kira shi, insha Allahu har ciki zai kai ka. Mamun, kai kuma mu wuce. Kasa tafiya ne na tsaya a gaban shi, ƙwalla na cika daga idanuna. Riƙo hannuna ya tare da kallon yadda nake kuka. Ba ka son rabuwa da ni ne? Gyaɗa mishi kai na me yasa? Babu, na faɗa ina jan dogon hanci na. Maza wuce, Allah ya ba da sa'a. Ya faɗa min kuka ne ya zo min na toshe bakina. Haka suka sa ni a tsakiyarsu muka nufi inda wata mota take, wanda aka kira Malik ya buɗe min baya. Juyawa na ina kallon Malam Ansar har na shiga motar.
Leƙen shi nake ta bayan motar, ƙwalla na zubar min. Kawai sabon da ne da shi ne ya sa haka. A hankali muka bar gurin ina kallon jami'an tsaron da aka girka a ƙofar gidan kafin ka shiga gidan ma tukun. Ashe ba ƙaramin tafiya ba ce idan da ƙafa ne. Kallon gidan nake mai ɗauke da aljannar duniya, duk inda muka wuce sakin baki nake har muka isa cikin gidan sosai. Tun ban shiga gidan ba gabana yake faɗuwa har muka shiga cikin gidan. A hankali suka shiga gaba ina bin su a baya har muka faɗa wata babban falo. Hoton wani soja ne mana maraba da zuwa gidan, ina ɗaga ido na kalli hoton kamar wanda aka daki ƙahon zuciyata. Wani irin bugu yake duk wani daƙiƙa, jin shi nake kamar zai fasa ƙirjina. Dafe ƙirjin ne tare da saurin ɗauke idanuna a kan hoton. Ba mamaki ko don kwarjinin da hoton ya yi min ne ya sa na ji wannan yanayin a raina. Har muka fara haurawa sama, sake juyowa ne na kalli hoton na ga ya ƙura min ido. Da sauri na bi bayansu da gudu har suna juyowa. Lafiya Mamun? Da ƙyar numfashina ya daidaita na girgiza musu kai, to mu je. Haka suka kai ni falon sama sannan suka ce na tsaya. Suna shiga can sai ga su tare da mutumin hoton nan ne. Zuba mishi ido ne, abu biyu na ji a lokaci guda. Wani mugun tsoron shi da kwarjinin da ya ji min. Sai wani abu da na hango a tattare da shi. Yadda ya kafe ni da ido ya sa ni sunkuyar da kaina ƙasa. Jikina yana kyarma sakamakon hango shi da na cikin fararen kayan barci. Zama ya sannan ya kalle su, bai ma san me ke faruwa ba. Yawwa Almamun, ga shi nan mara lafiyarmu, shi yake buƙatar kulawa amma shi ne Malik zai taimaka maka a duk lokacin da a duk lokacin. Gyaɗa musu kai ne domin ban san me zan yi musu ba bayan haka. Ka yi haƙuri, na san kai ɗalibi ne. Ka iya abinci? Sabida zan amshi kula da abincin shi a hannun masu yi na dawo da shi hannunka ne. Na iya. Na faɗa ina kallon ƙasa. Shi kenan, an ka kula da lafiyar shi don Allah, duk sauran bayanin yana gurin Malik, shi zai taimaka maka. Haka ya miƙe tare da miƙa min hannu, kasa karɓa na yi sau ɗaya. Karɓa na yi sai da ya kuma min alama na miƙa mishi a karon farko a rayuwata da na yi haka. Don ko da nake makaranta ban taɓa yarda ba. Amma yau na yi, sai na ji kunya ya addabe ni. Har ya fita sannan Malik ya mishi rakiya. Ka ciro kuɗi ka kai shi ya zaɓi kayan da ya dace da shi. Wancan kayan da ya saka zai sai ka ce wani bugaje. Ka nema mishi ƙananun kaya masu kyau da tsada. Sauran kuma a haɗa mishi da takalmi da duk wani abin da zai fito da shi gari. Za ka iya tambayar shi dai ka sayo mishi. Haka suka tafi suna tattaunawa. Baya ba ta da kaɗan. Wato suna barin gurin kaina a sunkuye, ba zan iya fahimtar yadda abin ya faru ba, amma tabbas sai dai nake kamar ba a duniyar mutane nake ba domin wata irin shaƙa da mutumin ya min ya sa ni fara ganin wata duniya na daban. Gashi ya danne ni akan kujerar kamar zai kashe ni. Wutsul-wutsul nake kafin Allah ya bani nasarar buga mishi ƙararrawar sadarwar shi. Zubewa ya a kaina tare da ɗauke wuta. A lokaci guda muke kallon idanun juna. Lumshe idanun shi ya tare da sakin jikin shi alamar ya suma a jikina. Wallahi gashi kamar gungumemen dutse. Kasa motsi ne, a hankali na kuma kallon fuskar shi. Na ga yana lumshe sai ƙwalla da take bin fuskar a hankali yana ɗiga a daidai saitin zuciyata. Kasa jan numfashi ne tare da jin wani abu ya cika min wuyana. A hankali na shiga janye jikina amma kamar bana komi. Gaskiya mutumin nan ƙato ne, da ƙyar na iya ɗaga hannun shi da kanshi. Shigewar Malik ya ga yadda nake kiciniya sai da ya tuntsire da dariya har yana nuna ni, sannu ka ji, da fatan bai maka komi ba. Da yanzu sai dai wani ba ni ba domin shaƙe ni zai kashe ni. Na faɗa ƙwalla na zubo min, ka yi haƙuri. Ya zo ya haɗa ƙarfin shi guri guda ya zo ya haɗa ƙarfin shi guri guda ya ɗauke shi tare da saɓa shi a kafaɗa, biyo ni. Da sauri na bi bayan shi muka shiga cikin ɗakin. Haka kawai na ji kaina ya sara. Ina jin wani irin ƙauri kamar an gasa wani abu. Kallon ɗakin nake, na ga yana fidda wani irin hayaƙi mai ɗauke da baƙin duhu. Lumshe idanuna ne ina kallon yadda ɗakin yake fidda wannan yanayin, hatta shi ma hakan ce. Da sauri na fita ina dafe kaina. Mamun. Zubewa ne a kan kujera kamar ɗanyen nama ina sauke wata irin ajiyar zuciya. Kafin wani lokaci zazzaɓi ya sauko min. Mamun ya kuma ƙwala min kira, na'am.
Sai ga amai sosai dai ta kwarawa a falon kafin na iya rarrafawa zuwa ɗakin. Ina ka tsaya? Ba ka da lafiya ne? I, sai ga amai. Wani irin wari da ɗoyi ya sa ni kwara amai kafin ka ce kwabo zazzaɓi da wani irin firgita ya kama ni. Haka na yi ya dungure a ɗakin, shi kan Malik komawa gefe yana kallon ikon Allah. Sai da na kai minti 30 kafin na buɗe idanuna. Ciwon shi nan ba daga Allah ba ne, ciwo ne na mutane. Na faɗa muryata yana rawa. Ƙura mishi ido muka yi, a hankali ya tako inda nake ya ce min kamar ya ban gane ba. Ni ma abin da ban gama fahimta ba kenan, amma don Allah kar ka bari a sani, Allah ya ba shi lafiya. Ni kaina ban san me ya kai ni irin wannan katoɓarar ba. Sai dai na tsinci kaina da yarda da Malik ɗin ne zuciya ɗaya, shi yasa na gaya mishi. A hankali na gyara saman tsaf sannan na share ko'ina. Na saka wasu turaren zamani na gwangwani sannan na kalli Malik na ce mishi kar mu kuma barin shi babu alwala. Ya zama jikin shi kullum da alwala. Amma ka san me? Wallahi ni ma tun farkon ciwon na fara zargin ciwon kamar ba na Allah ba ne. Na muka yi ta hira akan matsalar duk da kasancewar shi ba mai yawan magana ba. Bayan mun gama mishi alwala, kallon shi ne ina kallon fuskar shi na ji kamar an dake ni. Sai da na kusan faɗuwa saboda kwarjinin shi. Ga wani uban kyan da yake cika min idanuna. Fuskar shi nan kamar madubi, har hango shi nan yana ƙyalƙyali. Da sauri na fice a ɗakin ina hararar shi. Ko yaushe na fara jin wannan shirin oho. Haushi ma ya bani dan ya cika kyau da yawa. Na tsani namiji kyakkyawa, taɓe baki na ina mai jin haushin kaina. Daga yanzu ba zan kuma yarda zuciyata ta buga akan wannan ƙaton basamudan ba. Mutum sai ka ce wani ƙaton bishiyar kuka. Malam Ansar ya kai minti 30 a cikin motar shi bai tada ita ba. Sai ji yake kamar zai tafi ya bar zuciyar shi a gurin. Ya zauna ya kifa kan shi da sitiyarin motar yana ji kamar ya shiga ya ɗauko Almamun. Ya ce ya fasa aikin. Ji yake yi kamar ya kira shugaban jami'ar ya ce sun fasa. Amma baki ɗaya ba shi da confidence ɗin yin hakan. Bai san waye ɗin shugaban ƙasa ba, amma daga nan ya fahimci wanda yake cikin gidan ba ƙaramin mutum ba ne. Ya kwana da sanin cewa sojoji ba su da mutunci. Yanzun kana musu wani shirme za su sakar maka wuta. Shi yasa ba zai iya ɗaukar kasadar komawa gidan ba. Balle su buɗe mishi wuta. Har ɗan ba'are ya wuce yana nan a gurin. Murmushi ya a karo na farko da ya tuna yadda Almamun yake tura mishi bakin shi, alamar dai ya ji haushin abin da ya yi mishi. Ina son yarona. Ya faɗa yana tada motar ya bar ƙofar gidan cike da kewar mutumin nashi. Kusan weekend ɗin dai sai a hankali. Ƙura mishi ido na ina mamakin zafafawar shi a gare ni. Ai ko babu komi ban cancanci ya jagoranci zuciyar shi a kaina ba, amma baki ɗaya ya kasa fahimtar komi a kaina. Wai tsaya, ni ɗanka ne da zaka na sa ni abin da ban yi niyya ba, ko kuma ajiya ta aka baka ban sani ba? In ba kuma babu komi a tsakanin haka ba, to ka tsaya a malamina, ba na son. Shanye da doka na harare shi domin ya fara wuce gona da iri. Me kake nufi? Wato ban isa na yi magana a kanka ba, don ka shigo inda baka saba gani ba? Kwaɗayi ya kawo ka, mata maza. Ai kowa ya san kai mata maza ne. Idan rai ya ɓaci bai dace hankali ya ɓata ba. Almamun, tashi ka bar gurin, in ji Malik. Juyawa ya kalle shi, miƙewa ne ina kallon Malam Ansar. Idanuna cike da ƙwalla sannan na wuce ban ce mishi ci kanka ba. Har zan haura step ya ce min, Almamun, kar ka manta waye kai. Na sani, na sani, ni ɗin ruwa biyu ne shikenan. Na san waye ni, ba sai ka gaya wa duniya waye ni ba. Na san matsayina da matsalata, don Allah ka daina cutar da ni akan matsalar da ka san ba ni na halicci kaina da shi ba. Tura ni Malik ya yi na wabce kafaɗata tare da kallon Malam Ansar. Idanuna yana cika da ƙwalla kamar wanda aka riƙe min baki. Na gode sosai. Na faɗa tare da barin gurin ina mai jin wani irin kuka. Amma haka na haɗiye ina shiga ɗakin da Hamma Mohan yake na nemi ɓacin rai ɗin na rasa. Yana tsaye a jikin window ya zuba hannun shi duka biyu cikin aljihun wandon shi. Yana kallon movement na tsuntsaye. Sanye yake da riga da wando masu bala'in kyau grey colour.
Sai haɗaɗɗiyan gashin kanshi da ya sauka a dokin wuyan shi. He look gorgeous. Ga shi wata irin tsayuwar da ba za ka taɓa ɗauka ba shi da lafiya ba. Motsin da ya ji ne ya sa shi juyawa kafin ya koma kan abin da yake. Ɗaukar ruwan addu'o'in da yake sha ne na miƙa mishi, sau ɗaya ya kalle ni sannan ya kuma ɗauke kanshi yana kallon yadda tsuntsaye suke shawagi. Karɓa Hamma Mohan. Da ke babu lafiyan bai ko motsa ba. Haka ya ci gaba da tsayuwa har zuwa lokacin da na isa gabansa, sai na ganni kamar irin a saka ɗan tsako a gaban giwa, duk sai na kasa taɓuka komai. Ina mai miƙa mishi magani ina kuma fatan ya sha. Amsar maganin ya yi sannan ya kalle ni irin kallon nan na marasa lafiya. Kai hannuna na yi tare da tura mishi maganin bakin shi. Gumtsa ya yi sannan ya furzar min a fuskata sannan ya kwashe da ƙaƙƙarfar dariya. Yana kallo na kamar na fashe da kuka haka nake kallon shi. Za ka gani, ba zan kuma wasa da kai ba. Na faɗa mishi ina jin ƙwalla na taruwa a idanuna. Hankaɗa ni ya yi na faɗi can sai da bayana ya amsa. Kallon shi nake kamar zan yi kuka, wato shi ko a jikin shi sai dariya yake kamar zai shiɗe. Haka na bar mishi gurin na fita na koma ɗakina. Sauya kayana na yi tare da kallon kayan da ya zuba min maganin. Duk abin da zai min bai taɓa min ciwo ba, duk abin da zai min baya min zafi. Hasali ma uzuri na zaɓi na mishi a rayuwar shi domin kuwa ai bai da lafiya. Murmushi na yi tare da kallon ƙofar. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.